Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A to tambaya ta gaba da aka turo maka a shine, me ya kamata a ce mutum ya yi idan Allah ya tsawaita ransa ya shiga Ramadan? To abu na fari shine mu fara gode ma Allah Subhanahu wataala da ya sake wato ba mu daman tsawaita rayuwarmu har muka sake ganin wato watan Ramadan. Wato mu kyautata godiya saboda wannan rahama wato da ya mana, sannan kuma mu yawaita wato roƙonsa gafara saboda duk laifukan da muka yi a baya a gafarta mana. Kuma lokaci ne da za mu tsananta gode masa saboda wato dukkan ni'imomi da ya muna, mu gode masa game da rayuwa da kuma ni'imanta. Wannan watan shi ya fi dacewa. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa Kur'ani a Suratul Baqara a sura na 2 aya na 185, inda ayan ta ce:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Wanda ayan yake tabbatar da cewa a watan Ramadan wata ne da aka saukar wato da Kur'ani saboda ya zama shirya wato ma 'yan adam, kuma ya kasance wato aya wanda za su shiryar da kuma wato hukunce-hukunce da bayyana tsakanin gaskiya da ƙarya. Haka kuma Allah ya sake bayani a Kur'ani a Suratul Baqara a sura na 2 a aya na 183, inda Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا
Ya ce, ya ku wanda kuka yi imani,
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, mun wajabta wato azumi a kanku kaman yadda muka wajabta ma wanda suka zo wato kafin ku, saboda ku koyi kamewa a ciki. Kalman da aka yi amfani da shi shine tattakun. To a ilimin takawa ana koyon wato tsoron Allah, kuma a azumi muna koyon kyautatawa da kuma halaye na gari. To a wannan watan ana son mutum ya koyi halaye wato na gari, kuma lokaci ne da ya kamata takawan kowa ya kai mafi wato kololo, kuma wata ce da ake samun wato tarbiyyar halayya wato a cikin shekara guda, kuma wata ne da jikin wato ɗan adam yake samun sabis, tamkar kamar da yadda ka san injuna suna neman sabis, wanda zaka ga suna buƙatan hakan. Wasu zaka ga a tsakanin wata 3 suke buƙatan sabis, wasu kuma ya bambanta. Da zaka bar ni kira ɗan adam a matsayin wato wani na'ura, to da zan ce maka a wannan watan ake masa sabis. To Ramadan wata ne da ake ma jikin ɗan adam wato sabis, kuma a watan ana ba ma jikin ɗan adam tarbiyya ne na ruhi da kuma sannan na zahiri a bayyane. Kuma wata ne da ake tsarkake jikin ɗan adam, zuciya da kuma wato ruhi. Kuma wata ne da kowa ya kamata ya ƙara ma kansa wato takwa. Kuma wata ne na Kur'ani da ya kamata a yawaita karanta shi, nazartansa da kuma yin ayyuka da umarninsa.